Mu na san kuna nan kun kashe kunne don ji ci gaban wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Nai. Bar mu ji wannan labari yadda zai kasance shafi. Masu mu, yanzu za mu shiga a cikin wannan labari kai tsaye na littafin na mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Nai. Idan kun shiga a cikin YouTube, sai ku rubuta TV Grambe, shikenan sai ku danna mana subscribe, sannan ku dangwala mana hannu, don saboda duk lokacin da muka ɗora sabon shiri za ku samu. Labarin da lokacin da shi kansa mai suna wanda aka ce masa Zaradini suke waya da yarinyar nan, inda yake ce mata albishirinki, ta ce goro. Yanzu kai ina ganin su ya kai gurbi, ya kai ga wani ba ni kwarina. Ta ce ah, wannan karin maganin ya fi ƙarfi na. Sai ce ni kin san ɗan manya ne. Ta ce ai da gani ba sai an faɗa ba. Sai ke cewa to aski ya kawo gaban goshi. Ta ce i, na san wannan. Sai ce to lokacin aurenmu ya yi. Ta ce alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana. Don haka ki rawa ki taɓi, sannan ki je ki shaida ma ummar ki ce sadakinka kamar gobe yana cikin hannunki. Yanzu baba da kansa ya kira ni ya faɗa min wannan maganar. A lokacin nan shikenan yarinya tana waya sai tana tsallo ta je sama ta zo ƙasa, inda uwarta ta zo ta isko ta lafiya. Bayan sun aje waya, ta rungume mahaifiyanta ta kame a jikinta a tsawon wani lokaci. Mamata ta cike cewa menene wa yake faruwa? Ta ce mama, albishirinki. Sai mama ta ce goro. Ta ce to ina yake? Take cewa faɗa min ko menene. Ta ce a'a mama, wannan abin yana da buƙatar goro fari bas. A lokacin nan sai take cewa na yi miki alƙawari, duk abin da kike so ni ina tare da ki. Ta ce wannan ma goro ne mama, saboda kin nuna min halayen da nake so, musamman da abin da nake so. Zaraddini ne ya kira ni a yanzu yana yashi mini albishir da cewa sadaki na kamar gobe. Babansa ya kira sa ya ce masa aurenmu ya tashi. Sai ta ƙara ƙanƙame 'yarta ta ce da gaske? Ta ce ai mama, ba ƙarya tsakanina da ke, yin da kike wahala a kaina kuma ni ko sai in yi miki ƙarya? Ta ce a'a. Ta ce to ki shiru da bakinki, kin san akwai 'yan uba, sannan akwai munafukai, akwai azzalumai, akwai 'yan gulma da makircin tsiya. Sannan sai take cewa bayan haka ina so ki kula da kanki. Yanzu wannan magana da suke yi dukkansu, ita Salma ba ta san abin da ake yi ba a lokacin nan. Shi kenan mahaifinta shi ko yana can yana binciken kwakwaf menene ya raba Salma da wannan matashi wanda aka ce ma Zaharaddini. Abin ya sauya ya koma ga yarsa wadda aka ce mata Sara. Sannan shi ko mai suna Alhaji Rabi'u baya da ƙarfi, ƙarfin da zai iya tsayawa tsayin daka a gidansa ya faɗi a bari ko kuma ya ce a yi a yi, ba don komai ba saboda talauci. Malai, in dai baka samu mata adila ba, in dai baka da shi a gidanka, to duk abin da ka faɗi banza ne. Amma in kana da kuɗi, ko ta sha kurɓi da zafi, dole ta haƙurar abin da ka faɗa. Ashe armen da ake yi waɗansu ba ana yi ba ne yadda Allah ya ce, ba ana yi ba ne don ibada, ana yi ne don wasu manufofi. In ko don haka mutum zai yi aure, ya yi kuskure, sannan yana tare da asara mai yawan gaske. A cikin wannan magana ma mu na wannan littafi mai suna Ko Ɗebo da Zafi Baki Ne. Yanzu a mai shayi sai ke ganin akwai kamar ɗaukan hankali ƙwarai nawa na mai suna Alhaji Rabu. Ya ce Alhaji, ya ce na'am, wai me yake damun ka ne? Sai ce me yake faruwa? Kwanan ga ina ganin ka kai dungu ka kai mari, faɗa min lafiya kwa? Sai ce ina fa lafiya, ka diba gidana yadda ake so a lalata min shi. Sai ce to ai ka san an ce wanda bai da bai da dubara, shi kuma talaka ko ya so bai zuciya, saboda talaka hurin bai ɗai gare. Sai ce me? Ya ce to yanzu in kana da hali an isa ai maka irin wannan abin da ake maka? Sai ce menene an kai min? In ji Alhaji Rabu. Sai Adamu ce a a, ba za ni ciki ba, kaga ban san komi ba. Sai ce haba, kar magana ka ya faɗa min wani abu. Sai ce a'a, ni dai na san farko abin da ya fara faruwa kamar Salma ce yake ƙauna, daga baya kuma sai na ga a sara ne.
Sai aka ce mana a'a, ai Sara ce yake so, saboda jin kunya ne Salma take riƙewa kamar ita ce. Sai Alhaji Rabu ya ce, Audu Mai Shayi ya ce na'am, magana nan ba haka take ba. Ce to, abinda mutum ya sani shi zai faɗa. Yanzu shikenan suna wannan magana sai wayarsa ta ƙara. Shiwa Mai Shayi, eh eh eh, burodi ko yawwa, eh, a kawo ɗa 10, abin ya fara samuwa yanzu, a kawo. Lokacin nan shikenan suka yi bankwana da shi. Yanzu a wannan labari ma mu a wannan littafi, cikin wannan dare ko cikin daren sai suka haɗu a wannan katafaren gidan. A katafaren gidan nan akwai wani irin ɗaki ciki, kamar inda ake cewa an yi ɗaki ne na wani ƙera wani abu ko kuma sarrafa wasu abubuwa. Yawwa, wala Allah kuna iya gane gidan nan ko? Gida ne mai doguwar katanga, daga ciki akwai irin babban zabgegen ɗaki wanda aka rufe da kwano da sauransu. A lokacin nan shikenan sai aka shiga a ciki. A wannan ɗakin babu abin da a ciki daga tantabara sai kuma jemage. Daga cikinsa sai akwai wutantani, amma ba na gulab ba, sai dai wutantani irin waɗanda aka sanya, ko wuta ta icce ko ta fitila ko kuma wadda aka hura. Haka a wannan ɗakin yake. A zamanin da suka shigo da mota, mutumin ka jikinsa ya yi tsam, sai wanda aka ce masa Alhaji Kuku ya daddaɓe sa, ya ce masa kan kura, ya ce masa na'am, yau safiya ta waye. A lokacin nan shikenan sai suka shiga. Ko da suka shiga sai suka iske mizanin mutanen da shi kan kura taɓa gani sun fi na farko. Da dai su tara ne, amma sai ga mutum kamar 17. A lokacin da suka zo su ma suka yi ta makela, suka zamna kamar suna attahiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A lokacin nan shikenan ba wanda ya yi wani magana. Can tsawon wani lokaci sai ɗaya tashi sai shigo a tsakiya. Kana jin dai tantabara ko te pap pap pap, ko ka ji wannan ɗan tsuntsayen, ka dai ji wani abu wanda yake da alamar wannan wuri ba wurin zaman ɗan adam ba ne. A lokacin nan shikenan kun ba a kujera. A zamanin nan ya tashi ya yi magana, ya ɗauko wani bindi na wata bisa ko tsoko dabba ko kuma wani abu da aka shirya, ya ɗauko ƙwaryarsa da ruwan da yake ciki yana yayyafa ma kowa, tamkar kasan ana yayyafa ma nama ko mai na nama ana yayyafa masa mai, haka yake yayyafawa kamar abin da za a soya. Haka wannan mutane kowa ake jiƙasa. Can a cikin wani lokaci, a lokacin nan shikenan sai na mu duka ya ce, ina baƙin da suke a cikin wannan? Wa zo da baƙo? Waye baƙo? Waye na yanzu ko waye tsofo? A lokacin nan sai aka zaɓo shi wanda ya daɗe yanzu ya shi zai yi wata 3. Shikenan sai aka zo aka basa wani alƙalami, sai aka ce amshinan da wani ƙyalle, sai aka ɗauko wata baƙar tawadiya mai kama jini mai kama baƙi. A lokacin nan sai aka ce masa ya rubuta abin da yake so. A lokacin nan shikenan ya sago, sai aka ce ka rubuta abin da kake so. A lokacin nan shikenan ya rubuta. A lokacin da ya rubuta sai ya ce ka rubuta abin da kake so. Sai sago kuma sai ke cewa na rubuta. Sai ce nace ka rubuta abin da kake so har sau 3. A lokacin nan shikenan da ya ƙare shikenan wannan farin wannan ƙyallen sai ya karɓa, sai masa fet fet fet, ƙyallen shikenan kamar ya bushe. Shikenan sai kame sai ya lumke. Shikenan da ya lumke sa sai yake cewa zo nan, sai ya dafa kansa, ya riƙe ƙwaƙwalwarsa, ya yi mata gin. A lokacin nan sai yake ce masa ka shigo gidan mutuwa. A lokacin nan sai ya ji kamar ya kuɓuta da zawo, ya ce ka shigo gidan mutuwa, ka shigo gidan kuɗi. Don haka daga yanzu abu biyu ne suke jiranka. In ka yi kuɗi akwai mutuwa, in ka saba doka akwai talauci. A lokacin nan shikenan sai yake ce masa ka ji abin da aka faɗa maka, sannan ka kiyaye wannan zoben da yake hannunka, Duk lokacin da kake da buƙatar kuɗin, to shikenan ga ma'amalarsa bayan shi ba a fidda shi. In kuma ka fidda shi, ka san inda za ka aje shi, duk lokacin da ka neme shi ka same shi. Idan ba haka ba, idan zoben nan ya ɓace, to rayuwarka ita ma ta ɓace. Ko da balaguro ka yi a jirgi, duk lokacin da za ka sa kayanka a cikin wannan ɗan kwanon su wuce ka je can gaba ka amsa, ka san yadda za ka yi zoben nan kai ya ɓata. Yalla ka ji abin da aka faɗa maka? Ya ce ya ji. Ka ji abin da aka faɗa maka? Ya ce ya ji. Ka ji abin da aka faɗa maka? Ya ce ya ji. Daga yau ka tashi cikin safin masu kuɗi, ko ka shiga cikin safin masu kuɗi. A lokacin nan shikenan sai je zauna. Yanzu shikenan aka ci gaba da yadda aka saba yi a tsawon wani lokaci, sai da suka kai kimanin ƙarfe 1 na dare. Yanzu a ƙarfe 1 na dare, mutanen ka wanda aka ce masa.